Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa ga al'umma. A yau wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku wani karatu mai matuƙar muhimmanci, karatu mai taken Jawahirul Ma'ani ba littafin siye a kasuwa ba ne ba. Ma'ana littafin su Jawahirul Ma'ani ba littafi ba ne wanda kowa zai ɗauka ya ce zai buɗe da kansa ya karanta da kansa ba ne ba. Littafi ne wanda duk wanda yake so ya koyi karatu sai ya ɗauko ya je ya zauna gaban malami, malaman da suke ahalin abun, su ka buɗe babi bayan babi a karantar da kai, shi ne za ka gane. Amma littafin muddin ka ce za ka ɗauko shi ka ce kai da kanka ka ji Larabci kai za ka buɗe ka koya, to gaskiya dole ba za ka gane ba, za ka dinga wa abun gurguwar fahimta ne. Kai ba a Jawahirul Ma'ani ba, littattafai da yawa duk mutumin da yake so ya fahimci karatu kamata ya yi ba wai ya ɗauko littafi ya buɗe da kansa ya karanta ba, a'a, ya je gaban malamai ahalin wannan littafin wa'anda suka yi karatu suka san yaya suka san ilimin wannan littafin su zauna a gabansu. Ka zauna a gaban malami ya koyar da kai gaskiya shi ne daidai. Bari irin su Jawahirul Ma'ani wanda littafi ne wanda gaskiya in mutum bai je ya zauna a gaban malami ba ya ɗauko, to wallahi zai masa fassara ba daidai ba. Wannan saƙo ne zuwa ga ‘yan Izala, kamar irin su wa'annan matasan malaman Izalan irin su Ahmad Talba, Alkanawi, Attanshawi da dai sauran dai malaman Izala haka matasan nan da yanzu suka tsiri wannan sarar, wanda Sheikh Baharul Huda Suleiman Haske yake gabatarwa, wanda Sayyidi Ibrahim Salisu Muhammad shi ne wanda yake gabatar da karatun, suke wannan karatun tare. Insha Allahu ba tare da mun cika ku da surutu ba, yanzu za mu haɗa ku da malamai a ji yacce wannan karatu ya kasance. Kafin nan, ga waɗanda suke sababbin zuwa wa'annan tasha tamu ne, su yi ƙoƙari su danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like, sannan kuma a yaɗa wannan karatu don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Yawa, insha Allah yayi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba masu kallo da sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau insha Allahu muna tare da Sheikh Malam Baharul Huda Sulaiman Haske daga garin Zaria. Malam yau yana tare da zazzafan topic mai zafi akan littafin Jawahirul Ma'ani. Shine ga topic nan, in ka karanta zaka ji tun a ruwa mun sa malam ya ce Jawahirul Ma'ani ba littafin kasuwa bane ba. To bamu san dai a taƙaice akramakallah abin da zai tattauna ga baki ɗaya ciki ba, amma dai mun san Jawahirul Ma'ani ne insha Allah. A yan uwa masu kallo, ga mu ga malam, amma before in haɗa mu da malam, share da Allah, a yi mana share, a yi mana share, a yi mana share, a yi mana share don ya riski mutane da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, akramakallah.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon fara wannan program mai albarka. Allah ya ba mu ikon ƙara sasa cikin nasara da ba maudu'in haƙƙinsa. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mutane da yawa idan suka ga unwanin maudu'in za su yi zata kamar za mu watan shiga cikin Jawahirul Ma'ani ne kai tsaye, alhali kuma a'a, shimfiɗa ne zai kasance ga ɗalibai da kuma watan masu zama da malamai da masu sauraron malamai. Saboda haka wato a taƙaice insha Allahu za mu yi shimfiɗa ne, a watan za mu watan yi manuniya ne ga duk wanda yake so ya yi alaƙa da Jawahirul Ma'ani, tun daga kan malami har zuwa kan ɗalibi. Saboda haka a shimfiɗa ne kawai, ba za mu shiga cikin topic ba ne. Ni ina ganin ba bai kai a ce har na ije darasi na musamman a yanayin da ake ciki a wannan lokaci na yawan kai hari da ake ga littafin Jawahirul Ma'ani da kuma bayan Allah maganganunsu. So saboda haka ne muka ce to bari mu dan ware wani lokaci mu dan tattauna daga cikin fagenmu na gudunmuwan sufaye. So akwai topic da muke yi duk sati, duk ranar Laraba, gudunmuwan sufaye ga addinin Musulunci. To wancan last abin da ya gabata mun yi ne akan watan guguwar da ta zo akan matsalar dan uwa Saidi Ahmad Tijani Al-Azhari. So wannan ma ga wannan ta taso, abubuwa da yawa sun faru. Na farko dai ga wannan tayyarat din, sannan na biyu ga abubuwan da suke faru a cikin wannan satin da satin da ya shige na wani mutum da ya zo yana suka akan Jawahirul Ma'ani, yana fito da wasu abubuwa cewa kafirci ne da shauransu. To mu ba raddi za mu zo mu masa ba. Na'am. Ba raddi za mu ije maudu'i akan mu masa ba, saboda gaskiya ni iya fahimta na kullum illa iyaka akwai haƙƙin da ya wajaba ya ba da, wanda in yayi shiru to zai iya zama yayi laifi, domin a cikin waɗanda suke a cikin wannan tafiyar akwai wanda hakikanin gaskiya ba su sani ba ne suke bin wannan tawaga. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. A watan mutane biyu hadisi yayi magana a kansu cewa idan sun shiryu, idan sun zama mutanen kirki, duka al'umma ta zama mutanen kirki, ta shiryu, ta gyaru. Idan kuma suka lalace, to duka al'umma ta lalace. Su waye waɗannan mutane guda biyu? Su ne na farko akwai malamai, na biyu akwai kuma masu wato sarakuna masu sarauta. Saboda haka watan wannan fanni na malinta fanni ne mafi sauƙi na jawo hankalin mutane zuwa ga abin da mutum ya sa a gaba. Wani wato idan neman yardan Allah kake, to ka sa wannan riga na malinta domin shiryar da bayin Allah, zaka samu yardan Allah cikin sauƙi. Idan neman duniya kake yi, kana shigowa cikin wannan fannin, hankalin mutane zai yi kanka. Idan neman ɗaukaka kake, kana shigowa wannan layin, hankalin mutane zai yi kanka. Wato fanni ne wanda ya zama na hanya ce ta cimma nasara akan kowane irin mutum wanda wato yake da wata manufa, da masu manufa mai kyau da masu manufa mara kyau. Saboda haka mutumin da ya zo ya sa wannan riga na malinta yana ja zuwa ga bata, ya fi haɗari a bisa jahili, ya fi haɗari a bisa kowane nau'in mutane. Saboda haka dole ne watan waɗanda suke da abun faɗa ingantacce su zo su gaya wa mutane cewa ba fa kowane ne yake da yancin da zai ɗauko maganan malamai ya zo yana tattauna. Shehu Ɗahir radiyallahu ta'ala anhu ko da yaushe yana yawan faɗa cewa Jawahirul Ma'ani, littafin Jawahirul Ma'ani littafi ne na malamai. Ba yana nufin cewa littafi ne wanda sai malami zai ɗauka ya karanta ba, a'a, ba haka yake nufi ba, wallahu alam. Amma ni a fahimta na ba haka Shehu Ɗahir yake nufi ba radiyallahu anhu. Abinda Shehu Ɗahir radiyallahu anhu yake nufi cewa wata littafi ne wanda saboda littafin Jawahirul Ma'ani ɗaya ne daga cikin littattafan musulunci, ɗaya ne daga cikin littattafan musulunci. Saboda haka yana da haƙƙi kai masa adalci kamar yadda zaka ma kowane littafi adalci a lokacin da ka zo zaka yi magana a kansa. Dole ne kai adalci idan ka zo zaka yi magana akan Jawahirul Ma'ani, a kasancewarsa ɗaya daga cikin littattafai Sannan wanda aka nakalto maganan daga wurinsa, dole ne ka yi masa adalci kamar yadda za ka yi ma sauran mutane adalci. Saboda haka daga cikin adalci shine ba za ka yi magana akan littafi ba sai ka san me ke ciki. Ba za ka yi magana akan littafi ba sai ka san me ke ciki, sai ka karanta. Idan ka karanta, sai ka san mustalahat na mawallafin wannan littafin, wani irin mustalahat ya yi amfani da shi. Idan ya ce kaza ɗin nan, me yake nufi? Idan ya ce kaza, me yake nufi? Idan ya ce kaza, me yake nufi? Saboda haka idan baka san waɗannan mustalahat ɗin ba, kai amfani da shi akan kai abin da kai ka fahimta, to abu ne mai sauƙi wanda zai kai ka zuwa ga yin rashin adalci, daga kuma rashin adalci sai kuma barna ya shigo, daga barna kuma sai bata ya shigo. Saboda haka dole ne idan zaka karanta littafi ya zama na ka fahimci mustalahat na wannan littafi. Shi yasa da yawan littattafai, misali kaman Bulugul Marami, wanda ya wallafa littafin zai ce maka idan na ce kaza to ina nufin kaza ne, idan na ce kaza to ina nufin kaza ne, in na ce kaza ina nufin kaza, saboda yana zuwa da mustalahat wanda suka saba da na sauran mutane. Saboda haka ba adalci ba ne ka zo ka ce ma Ibn Hajar dan ya ce kaza, kai abin da ka sani kaza ne, to ka ce a'a kaza yake nufi. A'a, shi mai littafin me yake nufi? Sufaye gaba ɗaya su suna da mustalahat wanda da yawan su sun saba da sauran mustalahat na suna na sauran mutane. Suna da mustalahat, kamusu ne, mu'jam ne na musamman akan watan mustalahat na sufiya. Idan sun ce kaza me suke nufi? In sun ce kaza me suke nufi? In sun ce kaza me suke nufi? Mutane da yawa wanda suke attacking din Jawahirul Ma'ani, kashi 99 cikin 100 ba su taɓa karanta shafi 100 a cikin Jawahirul Ma'ani ba. Kuma a cikin za su suna ce maka akwai kafirci a cikin Jawahirul Ma'ani. A cikin masu zagin Jawahirul Ma'ani, kashi watan waɗanda akwai mutane, watan akwai kashi 70 waɗanda littafin Jawahirul Ma'ani ɗauka kawai suka yi suka ga bangon, ba su taɓa ko karanta shafi ɗaya ba. Kai, kashi 50 ma cikin 100 ba su ma san menene littafin ya kunsa ba, kawai sun dai gan shi a kila a cikin kaba ne ma, a cikin kabe. Kashi 50 cikin 100 har wa yau, ko in ce 40 cikin 100, ba su ma san menene Jawahirul Ma'ani ba. Sun dai san cewa littafi ne, ba su san shafi nawa yake ba, mujalladi nawa ne, a menene ya kunsa, babi nawa ne a ciki, da babi kaza da babi kaza, ba su san da wannan ba. So kuma irin waɗannan mutane ne suke zuwa suna cewa akwai kafirci a cikin Jawahirul Ma'ani, alhali ba su taɓa karanta shafi ɗaya daga cikin Jawahirul Ma'ani, alal akal ko da muqaddima ba su karanta ba. An fahimce ni ko? So irin waɗannan mutane su sani cewa Allah subhanahu wataala yana kan madakata, kuma za su je su haɗu da Allah idan sun ƙi yin adalci ga Jawahirul Ma'ani akan cewa ya ƙunshi kafirci da ilhadi da sauransu. Saboda haka ba zan tsawaita cikin wannan muƙaddima ba, na ɗau dogon lokaci. Wato abin da ke faruwa, dole ne idan za ka yi magana cikin littafi ka san menene littafin ya kunsa. Ba zai yi ka zo ka yi magana a cikin Alkur'ani baka san menene Alkur'ani ya kunsa ba, ba zai yiwu ba, hankali ma ba zai yadda ba. Wannan zai tabbatar maka da cewa abin da na faɗa haka yake. An taɓa yin wani muƙabala, ina ga shekara 1.5 ko shekara 2 da ya wuce, tsakanin wani bawan Allah dan uwa a Maiduguri da wani bawan Allah a Kamaru, ana ce mai Sheikh Moha. Ya nakalto wasu maganganu wanda yake nuna cewa gaba ɗaya ma bai ma san menene Jawahirul Ma'ani ba. Magana ne wanda baiti ne Shehu Tijjani ya kawo yana istishhadi da shi, kuma ya ma kore wannan sifar ga mai hankali. Ya ce wanda ke cikin hayyacinsa ma ba zai faɗi wannan ba. Ba Shehu Tijjani ne ya faɗi wannan maganan ba. Ko? Inda yake cewa ma shufiyat balwahu illa bi da'wati. To magana ne wacce ta shahara, wasu suna jingina ma Imamu, watan suna jingina ma watan Sheikh Abdulkadir Jilani, amma da Shehu Tijjani da ya kawo ya nakalto maganan watan Sheikh Ibrahim Dasuki ne, Sheikh Ibrahim Dasuki ko Ibrahim Dasuki. So nakalto maganan yayi, amma da mai littafin da mai maganan ya tashi sai ya ce Shehu Tijjani ya ce kaza, sai ya jingina maganan ga Shehu Tijjani, ya jingina baitukan ga Shehu Tijjani, alhali kuma Shehu Tijjani istishhadi yake da wannan maganan, kuma ƙarshe ma ya kore siffa, watan siffar watan mutane ana samun su wanda ba sa yin adalci a lokacin da za su yi magana a cikin Jawahirul Ma'ani, ba su ma san menene Jawahirul Ma'ani ba, ballantana a sa ran ma za su yi adalci a cikin littafin Jawahirul Ma'ani. An fahimce ni ko sai?
Na'am, ana fahimta.
Saboda haka duk wanda zai magana a cikin Jawahirul Ma'ani yana da buƙatan na farko ya san Jawahirul Ma'ani. Sannan ne za mu san cewa yana so yi adalci a cikin maganganun da zai yi. Abu na gaba, duk wata magana da za a ce maka bawan Allah, wani bawan Allah ya yi. An fahimta ko? Tana da ma'aunan da ake auna ta. Bawan Allah salihi, bawan Allah nagari ya yi magana. To, musamman bawan Allah nan ya zamana, watan bawan Allah nan ya zamana, bawan Allah nan ya zamana yana da ilimi. Sai kaga yayi wani magana wanda ya saba da kai iliminka. To a ƙa'ida ta ilimi ba cewa za ka yi wannan maganan ƙarya ce ba, ko kuma ka kore magana ka ce wannan maganan ba addini ba ne. An gane ko? Ta inda za ka kore shi ne idan ya faɗi abin da ya saba ma shari'a. Misali ya ce ai gaba, sai wata aya ko hadisi ta ce a yamma za a yi. Amma idan ka riski magana daga bawan Allah, ka ji wannan maganan ya wuce iliminka, sai ka ce to iya sani na wannan abun ba daidai ba ne, amma ta iya yiwa yana da dalilinsa. Idan za ka kore sai ka ce amma ya saba da hadisi kaza da ya ce kaza, wanda hadisin nan karara ya kore, ko kuma watan wannan maganar ta saba ma aya kaza ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya saba ma ijma'i, ko ya saba ma kiyasi. Amma ba kawai ka zo ka ce wannan maganar ƙarya ce, kaza kaza kafirci ne, kawai kai shiru, shikenan ka ɗora mabiyanka a wata hanya, shikenan malam wane ya ce kafirci ne, shikenan ya zama kafirci. Da yawan mutane ba su san menene siffan malami ba, wane ne malami ba su sani ba. Kawai tafiya ake, tunda dai wane ya ce kaza, kawai kaza ne, haka ya kamata ya kawai kaza haka ne tunda malam wane ya faɗa. Alhali kuma ba haka ba ne. A malamai idan suna so su yi adalci, idan za su yi magana, abinda za su fara kallo ma'aunin magana. Kowace magana tana da ma'auni, ba Jawahirul Ma'ani kaɗai ba, kowace magana, kai kanka nan maganan Kamalan Salis tana da ma'auni, wanda wannan ma'aunin shari'a ta tanadi, malamai sun ƙayyade wasu ƙa'idoji na auna kowace magana. An fahimce ni ko? Kowace magana da ta zo tana da ma'aunin da ake auna ta. Duk wata magana,
Muna fahimta.
kamar da Shehu Ɗahi radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce duk wata magana wanda ka ji ta zo maka mai nauyi, abinda zaka fara aunawa da shi shine Alqur'ani. Me matsayin Alqur'ani game da wannan magana? Menene matsayin Alqur'ani game da wannan magana? To kaga kana da buƙatan kafin ka kora maganan babban malami, ko ka kora babban maganan wani waliyi, ko ka kora wata magana na ilimi, na farko ka san Alqur'ani. Idan baka san Alqur'ani ba, baka san cewa wannan maganan gaskiya ne ko ƙarya ce. A iya sanin ka wannan maganan ba ta a cikin Alqur'ani. To sai kuma daidai gwargwadon sanin hadisi. An gane ko? Amma abin da magabatan mu suka tabbatar mana cewa duk wata magana da ta duro maka, ka ji ta maka nauyi, to asalin ta yana nan a cikin Alqur'ani. Alqur'ani shine zai ce maka wannan abin daidai ne, wannan abin ba daidai ba ne. Sai dai kawai tafasil shine yana cikin maganganun malamai, yana cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin ijma'i. Saboda haka duk wata magana da kaga ta yi maka nauyi a cikin Jawahirul Ma'ani, to kafin ka ce ƙarya ne ko gaskiya ne, to kana da buƙatar ya zama na ka san Alqur'ani. Idan baka san Alqur'ani ba, kar ka ce maganar Jawahirul Ma'ani ƙarya ne. Idan kai haka, idan baka kai haka ba, to kayi jahilcin da baka bar komai a cikin jahilci ba sai da ka faɗa. An fahimta ko? Bari ɗauko magana ɗaya, wanda wannan maganar duk wani wanda zaka ji ya fara sukan Jawahirul Ma'ani, to wannan magana yake fara ataki kafin ya zo maganar Salatul Fati da maganar cewa ana ganin Allah ko Allah yana magana ko menene, wani dai shirbici da suke ɗaukowa suna cewa Jawahirul Ma'ani ya faɗa wanda ba faɗa ba.
Na'am.
Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce ya ga manzon Allah. Ya za ya ce ya ga manzon Allah? To ai ba da hankalinka zaka kore ba, da ilimi zaka kore, saboda malami ne ya magana. Ka gane ko?
Na'am.
Shin shi ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene mauƙifin Alqur'ani game da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Menene mauƙifin Alqur'ani? Shin Alqur'ani yayi magana game da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In ka duba tun daga Bakara har zuwa Nasi baka gani ba.
To sannan sai ka shiga hadisai, an baka aiki. Kana buƙatar ka zama malami kafin ka kore maganar malami. Ba kowane mutum ne, shi yasa na ce Jawahir Ma'ani ba littafin kasuwa ba ne. Ba kowane mutum ne zai ce wani abin da ya faɗa ƙarya ba ne, a'a. Sai kana da ilimin wannan mutumin alal aƙal. Sai kana da ilimin sa ko sama da shi, sannan ka kore abin da ya tabbatar. Ta iya yiwa Alƙur'ani ya gani, kai kuma baka san Alƙur'ani ba, to ta yaya zaka karyata shi? Mu je maganar mu na gaba, maganar da na ɗauko shine meye mauƙifin Alƙur'ani game da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijani yayi ta imla'i a cikin Jawahirul Ma'ani cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi kaza, ya ce mishi kaza. Kana ɗaukowa tun daga Baƙara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, Al'an'am, Al'araf, Al'anfal, Tauba, Yunus, har zuwa kana zuwa kan wannan surar da Allah subhanahu wataala yana yake cewa was'al man arsalna qablaka min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. An gane ko?
Muna fahimta.
Idan ka zo kan wannan, kaga me ayan take nufi? Ayan tana ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tambayi waɗanda muka aiko kafin kai. Shin mun sanya banda Ubangiji, mun sanya wasu alloli a dinga bauta musu banda wannan Ubangiji? Ka ji lafazin ko Malam Salis? Ka tambayi waɗanda muka aiko kafin kai, ka tambaye su. To a nan wurin sai in yi tambaya ce, to ta ya za a yi in tambaye su? Ta ya za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su bayan sun yi wafati? Ai sun yi wafati.
Eh, ƙwarai. Na fahimta. Na fahimta. Wato Ubangiji Madaukakin Sarki yana umarta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tambayi annabawa da aka gabaninsa.
Da suka wuce a baya.
Kuma su annaba sun yi wafati a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sun yi wafati
Ta ya tambaye su.
Na'am.
Na'am, na fahimta.
Kila zaka ce banda Annabi Isa tunda barrafa Allahu ilayhi ko? So
Na'am.
To ala kulli halin dai alal aqal zaka ce har manzo Allah yayi wafati Annabi Isa ba a sako da shi ba. To kaga har wa yau akwai tambaya, su wane ne, ya zan yi in tambaya ya Ubangiji, ya zan yi in tambayi wanda aka haifa saboda sun yi wafati. To kaga a nan wurin sai ka samu ƙofa na cewa a to ga rayayye an ce ya tambayi matacce, to taya? Ashe dama rayayye zai iya tambayan matacce? Ka samu hanya ɗaya ke. Kaga wannan magana ta samo asali daga cikin Alƙur'ani. Ashe dama rayayye zai iya yi tambaya ko ya tambayi ko ya ga wanda ya mutu? An fahimce ni ko Malam Ibrahim?
Ina fahimta.
To daga nan ne in ka tsaya a nan ma kawai ka samo ma maganan halli kawai. Manzo Allah an ce ya tambayi waɗanda aka aiko kafin shi. Sun yi wafati. So kuma ka san dole manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da umarnin Allah tunda tambayar sa yayi, ka tambaye su aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badu. Ko da ba lazumta masa yake ba, Allah ba zai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura masa abin da ba zai yi ba. Ko Allah ba zai taba ce ma manzon Allah yayi abin da ba zai yi ba, ko da ba yana nufin dole yayi ba. Dole ne ya zamana abin da Allah subhanahu wataala ya umarci manzon Allah da shi ya zamana abin zai yi. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi ko? Saboda haka kaga ka samu asalin wannan magana Alqur'ani. Don Allah wanda bai san Alqur'ani ba, ya za a iya san wannan?
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
So dole ne ka san Alqur'ani, kuma ka san tafsirinsa, kuma ka san ma'anonansa. To sannan kuma sai ka je hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo da tafasil na maganganun Isra'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga annabi wane a sama ta kaza, ya ga annabi wane, marartu bi Musa qa'iman inda al-qadib al-amr qa'iman fi qabrihi yusalli. Har hadisin, akwai hadisi wanda aka yi ittifaki a kansa cewa ya yi ma dukkan waɗannan annabawan an tara su ya musu sallah. Malaman hadisi sun kawo wannan da isnadi ingantacce wanda duk malaman hadisi sun san ingancin wannan. So saboda haka hadisin Isra'i da Mi'raji ya zo ya ƙara buɗa maka ga yadda aka yi haɗu da su, ga yadda aka yi haɗu da su. Amma asalin magana tana cikin Alkur'ani, was'al man arsalna qablaka min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badu.
An gane ko?
Na'am.
So saboda haka sai malamai suka yi maganganu da yawa, malaman hadisi suka dogara da cewa ana iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farke, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza. Malaman musulunci da yawa wanda ba su ba lokacin da za a ƙirga su, sai dai kawai a faɗi kaɗan daga ciki. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya kawo a cikin Fathul Bari cewa ya tabbata daga manya-manyan bayin Allah salaf sun ga manzon Allah a farke a wannan duniya, kuma suka tambaye shi, kuma ya gaya musu amsar abin da suke nema. Al-Hafiz Ibn Abi Jamra shi ma ya tabbatar da wannan magana cewa a duniya ne. Ga su Abul Abbas al-Qurtubi, ga manya-manyan malamai su Imam al-Qarafi, manya-manyan malaman musulunci sun tabbatar da wannan ganin a nan duniya ake nufi. Tare da kasancewa duk hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani hadisi wanda ya ce duk wanda ya mutu ba za a gan shi ba. Babu wannan hadisi. Babu ayin da ta ce duk wanda ya mutu ba za a gan shi ba. Babu wani hadisi wanda ya zo ya ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ya yi mutu ba za a gan shi a farke ba. Ba wannan hadisin. Sai dai wanda ya ce za a gan shi, kuma hujja ne wannan hadisin, man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqza. Malami guda ɗaya a musulunci ya isa ya ce wannan hadisin ga abin da yake nufi, kuma babu wanda ya isa ya ture. Sai ka zo da wani hadisi, in kana so ka tura wannan magana sai ka zo da wani hadisi wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a gan shi a farke ba. Kuma ka zo da wani malami wanda malamin nan yayi irin fassaran da kai ka fahimta, kamar yadda muka ce Ibn Hajar yayi irin fassaran da muka fahimta, da su Al-Hafiz Ibn Abi Jamra da sauran malamai, su Imam Al-Baihaqi, su Imam Al-Qarafi wanda ake ganin amma a mazhabin Malikiya babu irinsa, su irin Abul Abbas Al-Qurtubi, su Ibn Al-Haji, su ga su nan manya-manyan malaman musulunci sun tabbatar da wannan ganin manzo Allah a duniya ake nufi. So idan kana so ka kora wannan, to ka zo da hadisin da manzo Allah ya ce ba za a gan shi ba, kuma ka zo da malaman da suka yi irin fassaran ka, dan ta iya yiwa ka zo da fassaran da ba haka take ba. To amma mu mun zo da malaman da suka yi irin fassaran mu, to kai ma ka zo da irinsa. So wannan dai maganganu ne da yawa. Akwai maganganu da suke cewa suna yawan yawo, kila ka taba ji cewa wannan hadisi da suka tabbatar da ganin manzo Allah marra ani fil manami fa sayrani fil yaqza, wannan hadisi hadisi ne ahad, kuma hadisin ahad ba a kafa hujja da shi a cikin aqida. Na san ka taba jin wannan, malam Sadis.
Na'am, akram.
Hadisin ahad ba a kafa hujja da shi a cikin aqida. To wannan magana ƙarya ce. Wannan magana bata tabbata ba daga da yawa daga cikin malamai. Wanda suka rawaje wannan maganan shirzuma ne kaɗan, kuma an yi musu ruwan hujjoji sai da suka shiru, kuma duka maganan bata daɗe ba.
Na'am.
An fahimce ni ko? Al-Hafiz Ibn Abdul Barri, Al-Hafiz Ibn Abdul Barri a cikin littafinsa At-Tamhid, sharhin da ya mamu wadda, ya ce ijma'in malaman musulunci aiki da khabarul wahid, khabarul ahad, ijma'i ya zo akan aiki da su har a cikin aqida.
Na'am, akram.
Saboda haka ƙwarai da gaske a cikin muqaddima kafin ma a je ko ina shafin farko. Na?
Har a aqida.
Har a aqida. Daga cikin malaman da suka yi raddi ga cewa ga masu cewa ba za a kafa hujja da khabarul ahad ko akhbaru ahad ko akhbarul ahad, ba za a kafa hujja da su a cikin aqida ba. Suka ce ai hatta wannan maganan to tana buƙatar ta zama mutawatira, saboda ita ma ahad ce, saboda ita ma ai tana kara aqida ne, saboda haka ita ma tana buƙatar ta zama mutawatira.
Na'am. Okay.
So saboda haka magana ce dai wacce saboda haka magana ce wacce ba ta da asali, maganar banza ce. Saboda idan aka ce za a kore akhbarul ahad, hadisan da suka zo a cikin aqida, su kansu masu inkarin Jawahirul Ma'ani da ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duka usul nasu za a rushe. An gane ko?
Na'am.
Saboda haka za a rushe hadisin da suke cewa yanzu la rabbuna, za a rushe shi saboda ahad ba mutawatiri ba ne.
Na'am.
Saboda haka za a rushe hadisin Hadisin baiwa da aka tambaye ta ina Allah, ta ce ta daga kai ta ce yana sama. Ba suna kafa hujja da shi ba? To shi ma ahad ne.
Na'am.
Sannan za a rushe hadisin kallon ɗakin Ka'aba saboda ahad ne shi ma.
Na'am.
An gane ko? Za a rushe masail na addini da yawa wanda ahad ya tabbatar da shi. Sai an rushe addini kashi 90 cikin 100. Duk wani asali na addini sai an rushe shi in ka cire Alkur'ani. Hadisan manzo Allah kashi 90 cikin 100 duk sai an rushe su saboda mutawatirai.
Na'am, akramakallah. To, ko caji na ne, ko network ɗina ne, ko na malam ne ya samu problem, I don't know.
Mutawatirai kamar da malaman hadisi suka faɗa cewa gaba ɗaya hadisi mutawatiri bai wuce 100.
Hadisi ɗari nawa? Network. To, network ɗina ne ko na malam ne? I don't know. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bani da sanin cewa, amma dai na ga kaman network ɗin malam ya sauka, malam ya sauka. A yi haƙuri jama'a, insha Allahu malam yana nan. Duk wanda yake da wata tambaya, don Allah ya tanaji kayansa. Yawwa, duk mai tambaya ya tanaji kayansa ya ajiye kawai. Za mu buɗe lambar waya, za a kira, abinda kake da tambaya a kai ka tambaya, abinda kake ƙaiƙayi a kai kai ƙaiƙayi. A yi maganin abinda ake cewa hallara. Yawwa, saboda haka malam is available with us now. Muna nan tare da shi insha Allahu. Kuma za mu buɗe lambar waya. Duk wata tambaya da kake ganin za ka iya yi wa malam, kai masa, is normal, normal ne. Eh, za mu ba da dama za a kira waya, wanda yake so ya abun nan. Eh, insha Allah. A yi haƙuri malam ya dawo. Wato malamin yana wani bayani wanda yake bayanin is very abun nan interesting. To amma gaskiya ni kaina ina da wasu tambayoyi da nake so in yi wa malam game da shi littafin Jawahirul Ma'ani ɗin. Eh, ina da tambayoyi da zan yi wa malam akan Jawahirul Ma'ani insha Allah. Eh, a yi haƙuri malam ya dawo. Eh, ka ajiye tambayoyinka, ka tanaji tambayoyinka. Eh, duk wanda yake da tambaya ya ajiye. My God, wannan abun nan ɗin nawa ba haske. Eh, in kana da tambaya kawai ka bari, kawai ka bari kawai. Yawwa, kawai ka wasa wuƙarka, kawai ka tambayi malam. Yawwa, ga malam nan ya dawo insha Allah.
Duk abin da yake wa mutum ƙaiƙayi, kada ya tsaya wani abu ya tambaya. Ana cewa maganin ƙarya hallara ko? Assalamu alaikum warahmatullah. A yi haƙuri. To, topic ɗin namu, ko in ce darasin namu na yau mai zafi ne fa. Wallahi mai zafi ne akan Jawahirul Ma'ani. Yawa, na san akwai gaskiya abubuwa, so akwai tambayoyi da yawa wallahi. Tambayoyi da yawa. Gashi hanyoyin Tela ya ce jazakumullahu khairan, kai ma muna maka haka. Sabiu Baba ya ce masha Allah mubarak. Ga wani Umar Abdullah na bawan ɗan izala da ya san fasarar Jawahirul Ma'ani wallahi. To, Allahu a'lam. Hakan zai waƙi zai tabbatar mana da hakan. Na'am, akramakallah. Assalamu alaikum warahmatullah. Muhammad Muhammad ya ce muna ganewa. To alhamdulillah, dama ai ganewar ake so. Abinda kawai ake so kenan, a gane a fahimta ɗin. Yawa, idan wani waje ka je maka duhu, kakka wani abun nan sambaɗo kira, za mu sa lambar waya kawai ka kira ka tambayi malam. Yawa, amma ba tambayar rainin hankali. Duk wanda ya tambayar rainin hankali, ni ba sarki zaki ba ne ba, zan ajiye shi a gefe. Yawa. Ga wannan bin Qasim ko ya ce Allah ya ba da ikon faɗin gaskiya, Allahumma amin. Allah ya taimaki gaskiya, in ji Beta Muhammad Yusuf, Allahumma amin. Muhammad Muhammad ya ce sai dai muna gaisuwa, muna gaisuwa wallahi, malam zai ji ka sosai insha Allah. Muna gaisuwa, mu ma muna amsawa. A yi haƙuri ‘yan uwa, malam ya zagayo. A yi haƙuri, malam yana nan zai dawo. Ina ganin network ɗinsa ne yake masa matsala. A yi haƙuri har malam ya dawo. Akwai tambayoyi Jawahirul Ma'ani, akwai Salatul Fatihi ma. Sannan kada a manta, ina sanar da mu cewa gobe insha Allahu da misalin ƙarfe 4:30 za mu yi program da Malam Shammar akan muƙabalan da suka yi da 'yan izala insha Allah. Gobe ƙarfe 4:30 ko 5 zuwa 6 insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ahmad Ibrahim ya ce Allah ya ƙara lafiya, Allahumma amin. Malam zai ji, Allahumma amin. Abbas Sadiq Yarima, assalam, ina gaida Malam Baharu. Malam yana jin ka, malam zai ji ka insha Allah.
Alhamdulillah Beta, haka ake so, muna goyon bayan gaskiya ko ina ne insha Allah, muna jira a fara. Alhamdulillah, abinda ake so kenan. Wannan maganar taka ta burge ni Beta. Beta Muhammad Yusuf ko ta burge ni. Abinda ake so dama kenan ga ɗan adam. Yawwa. Duk abinda zaka ji ka tsaya kai kyakkyawan sauraro, kai kyakkyawan fahimta. Yawwa, in ka fahimci gaskiya ne shikenan, kada ka tsaya wani ta'assubanci ga wani ɓangaranci. In ka fahimci kuma nuku-nuku ne ba gaskiya ba ne, ka wuce wajen. Na yi yaren abun nan kawai, je ka abun nan. Musa Tiga ya ce muna jira malam. Malam gashi nan ya zo malam. Network ɗin na malam ne bai daidaitan masa ba, amma gashi ya zo. Yawa. Eh, ga Hashimu Muhammad Basira nan ko ya ce assalamu alaikum, barka wuni, ina fatan an wuni lafiya.
Network ya dawo ko?
Ya dawo, alhamdulillah malam, ana jin ka akramakallah.
Yawwa, inda na tsaya wato ina bayani cewa watan shi littafin Jawahirul Ma'ani, ana ji ko?
Na'am akramakallah.
Ana ji na ko?
Ana sauraron ka.
Littafi ne waɗanda malamai suka rubuta. Littafi ne waɗanda malamai za a iya mashi magana?
Muna sauraron ka malam.
Saboda haka littafin Jawahirul Ma'ani ɗaya ne daga cikin littattafai wanda aka rubuta a cikin musulunci. Saboda haka bai halasta ga wanda bai san abin da ke ciki ba, bai karanta bai zo ya hukunci a cikinta, ko ba haka ba? Ko ba haka ne ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne akramakallah.
So yawwa, shi kuma malami akwai sifofin da ake gane shi. Watan kaga Jawahirul Ma'ani, Malam Salis?
Na'am.
Wallahi tunda nake ban taba ganin littafi kamar Jawahirul Ma'ani ba.
Na'am akramakallah.
Littafin da ya tattara komai da komai, ban taba ganin kamar Jawahirul Ma'ani ba in ka cire Alqur'ani.
Na'am akramakallah.
Ban taba ganin littafi kamar Jawahirul Ma'ani ba. Kuma ban taba ganin mutum kamar Shehu Tijjani ba.
Na'am akramakallah. To amma to akramakallah sauke maganar ka.
Saboda wato na'am.
A sauke maganar ka.
Na'am. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu malami ne. Malami ne na malamai. Saboda haka Shehu Tijjani duk fannin da zai yi magana a zamaninsa shiru ake yi, ana jin abin da zai faɗa.
Na'am.
Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka Shehu wurinsa ake zuwa a ɗauki fatawa. Abin da yasa ne wannan magana, mutane da yawa ba san wane ne Jawahir, wane ne Shehu Tijjani ba. Idan maganar ilimi ake yi, Shehu Tijjani a zamaninsa duk wani fanni wanda za ka yi magana, in dai fanni ne na shari'a, to in ka je masa da fatawa zai baka kuma daidai da abin da yake.
Alhamdulillah.
Idan saɓani ne na malamai, ya rage har ya magana kaza ta fi inganci. Wani lokacin ma har saba malikiya yake, yana wannan maganar mazhaba kaza sun fi mazhabar Imamu Malik ingancin wannan maganar da tabbacinta. Saboda haka Shehu Tijjani ba kamar yadda sauran mutane amawa suke sarrawa ba. Mun san shahararrun masaloli wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya saba ma Imamu Malik.
Na'am.
Akwai waɗannan masalolin. An rubuta littafi na musamman ma al-masail al-ashra allati khalafa fiha Sheikh Tijani al-Imam Malik, Imam al-Azam.
Na'am.
Wato masalolin da Shehu Tijani radiyallahu anhu ya saba ma. Duk waɗannan mutane suna zagin Jawahirul Ma'ani, suna zagin Shehu Tijani, suna cewa wanda Shehu Tijani ba bai sufanci da wannan ba. Su ka duba ka gani su wane ne suke ta'allaka da su, wane ne suke ganin ba kaman su a ilimi.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Ka wani waɗannan malaman a duniyar menene duniyar musulunci take kallon su da shi? Misali mu ɗauki Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam. An gane ko?
Na'am, muna fahimta.
Ibn Taymiyyah nan Wani fanni ne ka san idan zai yi magana kowa zai yi shiru?
Akramakallah. Ni da nake ɗalibi, akramakallah, sai dai ka faɗa.
Duk fannin da zai yi magana, duk fannin da zai magana, ba wai zai yi magana ne a sallama mashi a ce a ya fi kowa wannan sanin wannan fannin ba. Ka gane ko? Fannin da Ibn Taymiyyah ya fi shahara da shi, abin da Ibn Taymiyyah ake kururuta shi da shi ba falsafa da mantiq ba?
Na'am. Na'am.
Falsafa da mantiq da ilmul kalam. Da Allah, idan falsafa ne za a hada shi da Ibn Rushdi? Ibn Rushdi al-Maliki al-mujtahidu fil mazhabi, za a hada shi da Ibn Taymiyyah? In aka ɗauko Ibn Taymiyyah aka jefa shi a jikin Ibn Rushd, bacewa zai, ko kama gabansa bai yi ba ilimin falsafa.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Idan kuma ilmul kalam ne, za ka haɗa shi da irin su Ibn Abul Hasan al-Ash'ari? Za a haɗa su?
A'a.
Idan ilimin hadisi ne, za a haɗa shi da irin su Imam al-Bukhari?
A'a.
Idan ilimin mantiq ne da sauransu da su falsafa ma duka, za ka haɗa shi da Imam al-Baqillani?
Baƙillani.
Wanda ya rasu hijira na 408, za ka haɗa shi da Ibn Taymiyyah? Nesa, bambancin da Ibn Taymiyyah bambancin sama da ƙasa. Tunda an ce da abin da Ibn Taymiyyah ya fi shahara da shi kenan, ilmul kalam da mantiq da falsafa. Idan ilimin hadisi ne, eh, ƙwarai da gaske.
Ilimin kalam da mantiq da falsafa su ya fi ƙwarewa kenan.
Lallai ana kwarzanta shi game da wannan. Ba za ka haɗa shi da Imam al-Baqillani ba, al-Maliki, al-Qadi Abubakar al-Baqillani, wanda ya rasu hijira na 408.
Na'am.
Ba za ka haɗa su ba. Sannan ba za ka haɗa shi da irin su Ibn Rushd ba a cikin falsafa. Sun masa nesa ba kusa ba. Saboda haka ba wai zurfi yayi a ciki ba. Idan ilimin hadisi ne da ilimin tarjama da waye waye, za ka haɗa shi da irin su Ibn al-Arabi al-Maliki, wanda ya rasu hijira na 544, za ka haɗa su?
Anya.
Za ka haɗa su ba. Nesa, bambancin su kamar bambancin sama da ƙasa ne.
Allahu akbar.
Idan irin su tarjama ne na hadisi da sauransu, za ka haɗa su da Ibn Hajar al-Asqalani? Idan ilimin tarihi ne, za ka haɗa Ibn Taymiyyah da irin su almajirin sa ma Zahabi, ai yayi masa nisa, ba ma wani ba. Almajirin sa Imam Zahabi ya masa bambancin shi da Imam Zahabi, bambancin ba kusa ba ne. Idan ilimin tafsiri ne, zaka haɗa shi da Imam Al-Qurtubi? To menene yasa ake ganin yafi kowa? Idan ya faɗi abu ko Imam Bukhari ya faɗa, a'a, ga Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam ya faɗa.
Na'am, me yasa?
Wallahi ban sani ba. Kawai dai ta'assubanci ne ga waɗanda watan idan sun sa mutum a gaba sun ce shine kawai shine, ko da bai cancanta ba. An fahimce ni, amma ba ahaliya ba ne. Ka je ka karanta rudud na ilimi wanda aka yi ma Ibn Taymiyyah. Raddi na ilimi, banda raddi na ilimi har zane shi an yi.
Na'am. To akramakallah, tunda cewa magana muke akan littafin Jawahirul Ma'ani, to akwai wata magana da akramakallah aka yi akan Jawahirul Ma'ani ɗin na cewa ya kamata in yi tambaya akai, cewa kafin mutum ya san littafi, ya yi magana akan littafi, ya kamata ya karanta littafi ya san shi. Na'am. A cikin bayanin da malam yake sai aka bayani akan cewa wato mutum ya kamata ya san musɗalahi, wato istilahat ɗin da aka ɗora littafi akai, musamman kamar yanzu littafin Jawahirul Ma'ani, tunda da shi a kansa muke tattaunawa, wato menene wato musɗalahan da aka ɗora shi mai Jawahirul Ma'ani, wane musɗalahai ya ɗora Jawahirul Ma'ani akai?
Na'am.
Wanda
Wato istilahin da aka ɗora Jawahirul Ma'ani da akai shine istilahin sufaye, saboda ai littafin sufaye ne. Shehu Tijjani ai da yaren sufaye magana ko? Saboda haka istilahin sufaye shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu yayi amfani da shi. Kuma kafin kai magana kan Jawahirul Ma'ani yana buƙatar kai san istilahat na sufaye. Amma baka san istilahat na sufaye ba, yaƙi su ma kake yi. Duk littafin da zaka karanta nasu, zaka karanta daidai buƙatar ka ne, ka rufe ka bar shi, ka la'anci wanda ya littafin ka tafi. Wannan ilimi ne ko hauka?
Akramakallah.
Saboda haka kafin ka san jawahir, kafin ka magana kan Jawahirul Ma'ani, dole ka karanta shi. Alal akal ka karanta babin gaba ɗaya, babin da kake so kai magana. Shi ba littafin Jawahirul Ma'ani da ka gani, Malam Ibrahim, littafi ne wanda wallahi alazim, wallahi alazim, masu zagin Jawahirul Ma'ani da za su ɗauki littafin Jawahirul Ma'ani, ka gan shi nan, da za su karanta shi cover to cover, ma'ana daga bangon nan zuwa bangon nan, wallahi tallahi su karanta shi da niyya, ma'ana da hadafin da suke karanta kowane littafi, ba da hadafin cewa a'a wani malami ne wanda suke adawa da shi ya rubuta wannan littafin ba, su karanta shi da niyyar kamar yadda suke karanta sauran littafi. Wallahi wallahi in dai har za su gane me ke ciki, to za su kame su daina zagi. Saboda masail din da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya tattauna a cikin Jawahirul Ma'ani, masailin da ya tattauna ba mas'ala ne na jahilai ba, mas'ala ne kowane fanni ya taba. Ya taba maganan mantiq, falsafa, ya taba maganan ilimin hadisi, ulumul Qur'an, ba kusan ba fannin da bai taba ba, usulul fiqhi, ilimin tarihi, ilimin almutashabi na hadisi, ilimin mutashabi na alqur'ani. Ka je ka karanta fatawoyin da aka zo ma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala da shi a cikin Jawahirul Ma'ani. Alal aqal ka karanta babin fatawoyi da halli na matsaloli da Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani. Alal aqal kawai aje a karanta wannan. Wannan kawai ya isa a san wane ne Shehu Tijjani. Saboda haka mutane kawai suna zuwa suna cin abinci da Jawahirul Ma'ani. Akwai mutanen da idan ba a zagi Jawahirul Ma'ani ba, ba za su ci abinci ba. Idan ba su zagi Jawahirul Ma'ani ba, ba za a ba su kuɗi su je su ci abinci ba. Su abincinsu yana cikin zagin Jawahirul Ma'ani ne. An gane ko? Amma wallahi da za su yi ma kansu adalci su ɗauki Jawahirul Ma'ani su karanta shi daga bango zuwa bango, wallahi da sun ɗiba ilimin da za su samu ba abinci ba har su tansu sai sun cika. Saboda sun samu ilimin da babu inda za su same shi a cikin Jawahirul Ma'ani. Babu inda za su samu wannan ilimin sai a cikin Jawahirul Ma'ani. Abin da yasa na ce babu inda za su samu wannan ilimin sai cikin Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ka gansa yana karɓan ilimi ta hanya biyu. Na farko, Shehu Tijjani ilimin furu'a, ilimin fiqhu, babu wata matsala da zaka zo masa da na fiqhu ka ce masa ya warware maka bai warware maka ba. In ka duba fatawoyin da ake zuwa masa, har da masu fatawa na izgili, wasu ma fatawoyin malamai ne za su zo su tattauna wannan matsalar su ji ta bakin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Idan ya kama masa tahlili, za su koma ne su ce kai, wannan malamin ba ai kaman sa ba, wannan malamin ba mu taba ganin kaman sa. An fahimce ni ko?
Akramakallah, a kasancewar abin da muke, na san cewa akwai mutane daban-daban iri-iri da suke sauraron wannan. Ya kamata a ce tunda akan Jawahirul Ma'anin nan ake yi, akramakallahu, to ko za a yi mana kotun ɗin wasu kamar wasu abubuwa wa'inda za a ɗan kafa mana hujjoji da su a ciki da za mu ƙara fahimtar.
Ɗazu na ɗan fara taɓa wani daga ciki, kamar matsalar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Matsalar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kafin ban datsi numfashin akramakallah ba, ita wannan maganar ina ga magana ce wadda zai zamanto cewa kamar akwai mukalafai ko mukhalifai da yawa a kanta, kuma magana ce ta cece kuce. Abinda nake so, akramakallah, nake roƙo a mana shine wanne kamar misali wace mas'ala ce wadda aka tattauna ta a cikin Jawahirul Ma'ani wadda ta bambanta Jawahirul Ma'ani da kamar sauran wasu littattafai? Kamar yadda malam ya ce bayan Alƙur'ani babu Littafi da ya ga ya tattaro abu kamar yadda Jawahirul Ma'ani ya tattaro. To ina so, akramakallah, kamar a bamu misalai na wasu misali, wasu abubuwa a cikin Jawahirul Ma'ani wa'inda za su kamar ƙara haska mana cewa Jawahirul Ma'ani fa yadda muke fahimtar sa, muke ganin cewa kawai daga an ce Jawahirul Ma'ani za mu ji kawai wani littafi ne wanda ya ƙunshi wani baƙon wani abu ko wani abu na saƙo da wasu abubuwa masu na ilimi, masu zurfin ilimi, wanda ko ba kowane ma malami ne zai iya misali irin
Wato abin da ke faruwa, waɗannan abubuwa da masail duka mas'alolin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya tattauna a cikin Jawahirul Ma'ani, in ka kasa su kashi 100, to kashi 80 a ciki duka zai wuya ka samu waninsu, ba za ka samu waninsu a cikin littafin da ba Jawahirul Ma'ani ba, kashi 80 cikin 100.
Na'am, ina fahimta, akramakallah.
Me yasa? Saboda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu na farko yana ɗaukan ilimi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malamin sa. Saboda haka duk abin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu zai faɗa maka waɗannan masail ɗin, to kasancewa fa yana mushahada da sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya kai matsayin da Allah zai sanar da su ba tare da wasiɗa. Allah zai iya sanar da Shehu Tijjani ba tare da wasiɗa ba. Wannan malaman musulunci sun ittifaki akan wannan. Allah zai iya sanar da waliyi abin da bai sanar da wasu. Allah zai iya sanar da waliyi kai tsaye daga wurinsa ba tare da wasiɗan wani mutum ba.
Na'am.
An gane ko? Abu na farko kenan. Abu na biyu, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu mujtahidi ne a cikin shari'ar musulunci. Mujtahidi ne. Shi kuma mujtahidi aikinsa shine ya zo da abin da wani bai riga shi ba. An gane ko?
Na'am, ana fahimta.
Daga aikin mujtahidi shine ya zo da abin da wani bai riga shi ba.
Na'am.
Saboda haka wannan tambayar naka, duk wanda yake son amsan ta je ya karanta Jawahirul Ma'ani a fatawoyin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya ba da, to da Allah ya je ya karanta tambayoyin da ake masa na hadisi, ko dan karanta ma kaɗan daga ciki.
Eh, to ai shine, akramakallah, na ce a bamu misalai, a ɗan bamu misali. Yanzu misali, ai Jawahirul Ma'ani bayan maganganu na tasawuf ne a ciki, inda akramakallah an nuna akwai ilimin daban-daban a ciki. To a ɗan taɓo mana ko babin fiƙihu ko babin aƙida ne ko babin hadisi ko babin tafsiri, a kawo mana wani mas'ala da za a ɗan kafa mana shaida da shi wanda za mu ƙara samun gamsuwa da fahimta.
Na'am. To bari in buɗo watan ɗaya daga cikin fasula wanda yake cewa al-faslul awwal fi dhikr al-ayat al-qur'aniyya an tariqi ahli al-isharati ar-rabbaniyya. Ma'ana wannan zai kawo daga cikin wasu ayoyi na alqur'ani, zai yi tarjaman su ta hanyar ishara. Ka san abin da ake cewa ishara ko? Fanni ne mai zaman kanshi, tafsirul ishari. Ka taba jin tafsirul ishari ko?
Eh, mun karanta, mun san.
Tafsirul ishari. Wa tafsirul ishari a gurguje tafsiri ne wanda ya sa bamban da sauran tafsirai, wanda Allah yake baiwa ga wasu daga cikin bayansa ya fahimtar da su wannan abu. Kila ma ya zama na ayan Qur'anin, ayan Alqur'anin yana magana akan zahirin wani abu ne, shi kuma ma'anan yana nesa da wannan abun ma. An gane ko? Kaman bari in ba da misali. Wani sahabi ya tambayi sauran sahabbai, yace ku faɗa mini ma'anan faɗin Allah iza ja'a nasrullahi wal fath, suratul nasr, me wannan ayan take nufi? Wani sahabi ya ce a'a, nasarar Allah ne ya zo. Wani ya ce a'a, fatuhu Makka ne. Wani ya ce a'a, kaza ne. Kowanne yana kallon zahirin lafaz. Da aka zo
Wannan sai na Umar ne ya tambayi sahabbai saboda suna ganin.
To da aka zo kan wani sahabi bajimi wanda ya kware yawwa da tafsirul ishari, sai ya ce ai wannan hadisi, wannan aya tana magana ne akan cewa manzo Allah ya kusa yin wafati. Dan Allah don Annabi, ina alakan wafatin manzon Allah da suratul nasri a zahiri? Ina alaka?
A larabcin babu.
Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Ina maganan wafati a cikin nan a zahirin lafazi?
A Larabci babu. To amma ta hanyar ishara zaka fahimci shi Abdullahi bin Abbas ya fahimci wannan. Kuma sai ya dace da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dace da waƙi manzo Allah ya yi wafati da gaggawa bayan saukan wannan ayan. Shi malaman ulumul Qur'an akwai wanda suke ganin ita ne aya na ƙarshe ma da ta sauka, sura na ƙarshe da ta sauka cikin Alqur'ani.
Na'am.
Hadisi yana nan a cikin Bukhari da Muslim, ko ɗaya daga cikin su na manta, amma dai yana daga cikin ɗaya daga cikin su ya waɗannan, ko Bukhari ko Muslim. So saboda haka wannan ana ce mashi tafsirin ishara. Allah ne yake sanar da wani bawa ta wani hanya ya faɗa, dan da hanya ne na kowa da kowa da bai shige masahabai wanda suka rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gane ko?
Ana fahimta.
To bari in karanto kaɗan daga ciki a cikin tambayoyin da shi Sheikh Ali Harazimi ke ma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Na'am. A Shehu a wanda ya wallafa wannan littafi daga Shehu Tijjani, Sheikh
Harazimi Barada.
Ana ji na ko?
Na'am.
Ana ji na ko?
Na'am.
Yace wasu altuhu radiyallahu anhu, ma'ana ya tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fakiduni jami'an thumma la tunzirun. In dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun. An yi ma Shehu Tijjani wannan tambaya, Allah ya kara masa yarda, akan ma'anan wannan ayan. Ka gane ko?
Na'am.
Fa ajaba radiyallahu, tana cikin suratu Hud aya na 55. Fa ajaba radiyallahu anhu bima nasau i'lam anna sayyidina Huda alaihi salam, Hudan alaihi salam yuridu bi hadha annakum wa in fa'altum ma fa'altum wa makartum ma asa an tamku wa tawajjahtum bi quwwati himamikum ila ayi amrin turidunahu qalilan aw kathiran jalilan aw haqiran lam takhruju fi dhalika kullihi ko an qabdati Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala wa lan taf'alu illa ma sabaqa fi mashi'atihi wa ilmihi wa la sabila lakum ila shay'in siwa zalika wa lan tajidu ila siwa zalika hawlan wala quwwa wala fikum haraka wala khudura wala khudurata khadirin wala tawajjuh azmin ko illa billahi azza wa jal. An gane ko?
Na'am.
An gane ko? Wa manna Allahu azza wa jalla masdara dhalika kullihi an hukmihi wa qada'ihi la sabila lakum ila ma kharaja an hazal maidan. Ko kuma wa min Allahi azza wa jalla masdaru dhalika kullihi an hukmihi wa qada'ihi la sabila lakum ila ma kharaja an hadha al-maidan wa ma antum illa bi manzilati al-haba fil hawa tasrufukum riyahul aqdari al-ilahiyya wa haythu kana amrukum hakadha fa inni raja'tu ila Allah bitawakkuli alayhi wa rida bi qada'ihi wa thubutu li majari ahkamihi ala ghairi multafitin ilaykum fi shay'in mimma tukhifunani bihi. Zuwa ƙarshen magana. Wannan ɗaya daga cikin fatoyin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya ba da kenan, wanda ba a gabace shi ba a cikin waɗannan matsaloli. So saboda haka idan ka kalli Shehu Tijjani a matsayin sa na mujtahidi mufassiri, domin kowane fanni ana ijtihadi a ciki, kowane fanni ana ijtihadi a cikin sa. Ana ijtihadi a cikin fannin tafsiri, ana ijtihadi a cikin fannin nahwu, kowane fanni ana ijtihadi a cikin sa.
Na'am.
Wanda yake son ƙarin bayani ba lokaci ya je ya karanta waɗannan fatawa da wannan babi, abin da Shehu Tijjani ta'ala ya magana akai.
Na'am, akramakallah. Ina so mu ware kamar minti 15.
An fahimce ni ko Malam Salis?
Na'am.
Muna son mu ware kamar minti 15 da za mu buɗe lambar waya a yi tambaya. Yanzu kuma ga shi mun ci minti 15 ɗin ma, minti 1 ne ya rage yanzu.
To ai ga kamar lokaci za a iya buɗe layi idan da masu tambaya. Duk da jikin nawa ina ɗan jin ba daɗi a jikina, amma bismillah, buɗe layi nan da minti 10 zuwa 15 kafin mu tashi idan masu tambayoyi.
To, akramakallah, na so a ce dai an fassara mana abin da aka abun nan, sai dai kuma lokaci da ya mana abun nan. Amma ba komai, insha Allah fi waqtin zuwa wani lokaci insha Allah. Ga lambar waya nan za mu sa insha Allahu, duk wanda yake da tambaya yawwa sai yayi. Duk wanda yake da tambaya zai iya tambaya, amma tambaya mai ma'ana, kuma tambaya akan Jawahirul Ma'ani, topic ɗin da malam kawai ya tattauna. Yawwa, in an tambayi malam akan wata tambaya wadda bata shafi abin da aka tattauna a nan ba, zan katse, ba za a amsa ma mutum ba. Gashi nan WhatsApp kawai, WhatsApp only. Yawwa, duk mai tambaya ya kira malam, amma WhatsApp kawai. In dai mutum yana ji da wani abu, to WhatsApp. Duk wanda yake da abin faɗa ya kira, malam yana nan. Masu cewa a sa lambar waya, a sa lambar waya. Kuna ina? Ga malam.
Malam Ibrahim.
Na'am, akramakallah.
Cikin maganganun da muka yi, mun yi maganar kowace abu kake buƙata ka duba asalinta a cikin Alkur'ani, haka ne?
Na'am.
Yanzu maganan da ake jingina ma Shehu Tijjani kafirci, dalilinta da wanda suka yarda da maganan fana'i da magana da Allah ko da wusuli da maganganu makamancin wannan. A ce ga wani mutum ya yi taɓargaza, ya ce ya ga Allah ko ya yi magana da Allah, ko shi ya yi magana a ce Allah ne ke magana ko wani abu. Ai kana jin wannan maganan ko? Eh? Malam Ibrahim. Hello? Da zazzaɓi. Kana ji?
Assalamu alaikum Ibrahim.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallahu. Wallahi kira na aka yi ta direct. Wannan ya kira ni ta direct, wallahi ya sauke mana network ɗin. Duk wanda zai kira mun ce ya kira ta WhatsApp. WhatsApp kawai muka ce a kira. Amma gashi nan ana kiran mu ta direct. Mun ce kada mutum ya kira mu ta direct, kada a kira mu ta direct saboda na san ai mun sa lambar waya, mun ce duk wanda zai kira ya kira, amma WhatsApp kawai. An kira mu direct. Da Allah wanda yake kira direct ya daina kiran mu direct. Ya daina. In za ka kira kawai ka kira, amma direct a daina kira direct da Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Malam, sannu ku da ƙoƙari malam.
Barka da warhaka, ya suna kuma daga ina?
Eh, daga Libya, suna na Hambali.
Malam Hambali daga Libya, to malam yana sauraron ka.
Kuma da Shehu Ibrahim ga yana yi Allah kai tsaye. Wai daga cikin sahabban nan ga akwai wanda ya samu wannan matsayin na shi ga.
Maganar ka harɗewa take, ka canja guri sai ka abin nan. Malam Hambali.
Alo, abin da nake cewa.
Na'am.
Kawai da ake cewa Shehu yana ɗaukar ilimi tsaye daga Allah hakan ga.
Shehu yana ɗaukan iliminsa daga Allah.
Yawa, wai kawai ka sahabbai akwai wanda suka samu wannan na shaka.
Tambayar ka kenan?
Yawa, bakin tambaya ta kenan.
To madalla, malam zai baka amsa insha Allah. Akramakallah, kaji yana tambaya Malam Hambali, wai a cikin sahabbai akwai wanda ya samu wato ɗaukar iliminsa daga Allah ne? Kola dakata, malam zai ba da amsa ne. Assalamu alaikum akramakallah. Eh, ka jira, ka jira, ka jira kola, ka jira. Yawa, tsaya a layi. Akramakallahu. To ga network ɗin ma na malam ya ɗan tsaya ne. Network ɗin na malam ya tsaya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ina ga inda malam yake fa ba network ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Kola, gashi malam network ɗinsa ya masa, ina ga matsala ne, ya sauka. Kuma bana Bana son na tara tambayoyin ne a kaina na manta.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, ina farin ciki sosai dan na fi shekara ina neman samu wannan daman ma ban fahimce ta ba sai yanzu. Haka ina godiya, muna murna da wannan shafi.
Wannan shafi ya zama mana wata babban makaranta da muke alfahari da ita a duniya.
To alhamdulillah.
Wanda take warware mana kowace irin matsaloli. Muna fatan a gaishe man da mai gida sarki, na ga yau baya nan.
Eh, ƙwarai da gaske, Sarki Zaki.
A gaishe man da malam dukkan malaman mu dai, masha Allah, ba abin da za mu ce mu wannan shafi sai dai fatan Allah ya ƙara ƙarfafansa.
To Allahumma amin.
Muna farin ciki, insha Allah in mana da zan ƙara dawowa in Allah ya bani dama.
Allah, nan da 9:30 ma Sarki Zakin zai yi program, shi ma zaka gan shi zai hawo insha Allah.
Ok, to insha Allah da wannan lambar namu kira ko?
A zai sa shi ma lamba nashi daban, wannan lamba ta ce.
To ai na daɗe ina cikin ruɗu ne, ban fahimci abin ba sai yanzu. Na yi na yi na yi in gane yaya kiran yake, wallahi ban fahimta ba. Amma gaskiya masha Allah, ni da yau ina cikin farin ciki matuƙa tunda har na samu daman da na kira wannan shafi, na ji daɗi sosai, alhamdulillah.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya mana taimako. Mun gode, mun gode.
Amma masha Allah, insha Allah in shi ma ya zo in zan bi matakin da in Allah ya sada mu za mu haɗu insha Allah.
To Allah Allah ya sauke.
Na gode, na gode.
Na gode. Na gode.
Masha Allah.
Akramakallah. Akramakallah, ai an ji tambayar ɗazu da shi wannan yayi na cewa yana tambaya.
Gashi ya ƙara ɗauke.
Ba network ne?
Na?
A taro masa ɗan
Hasbunallahu.
ƙaramin malami. MTN ne.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum malam, sannu.
Yawa, barka.
Alo.
Na'am.
Eh, ni ne dai na dawo, hambali ga.
Okay, Malam Hambali. Ai tun da Eh.
Ya yi tambaya ba.
Muna ce ko karatu.
Ba kai ne kai tambaya ta farko ba. Ai tun da kai tambayar ne malama bai network bai samu tsayuwa ba, ballantana ya baka amsan tambayar ka.
Malam Ibrahim, network yana mana tu so a bashi amsa da cewa Allah shine zai magana da shi.
Daga baya kenan za a amsa.
Ya ta hanyar ilhama ne.
Eh, ka tsaya ka saurari amsa online amma ba a nan ba.
A cikin kowace mutane akwai mutanen da ake magana da su. So idan akwai a cikin al'umma na akwai
Yawa.
Umaru yana ciki. So saboda haka da makamantan waɗannan hadisan suna nuna cewa akwai waɗanda Allah subhanahu wataala ya keɓe yana sanar da su daga shi. Allah ya samu dace.
To Allahumma amin, akramakallah. Eh, akramakallahu. To gashi saura minti 3, saboda haka kira ɗaya tak zan ɗauka, duk da cewa na ga network ɗin malam kwata-kwata yana abin nan. Ba network sosai a gurin malam gaskiya, kuma ga program ya zo ƙarshe. Ala ayyi halin dai a minti 2n nan idan malam ya zo kawai zai mana addu'a ne mu tashi, sai kuma zama na gaba insha Allahu za mu ƙara abu insha Allah. To, ga lokacin mu yayi, saboda haka assalamu alaikum warahmatullah. Lokaci ya riga yayi.